Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Babba kenan. Ko ba sa son ka ba za su taɓa nunawa ba. Shi yasa duk sanda ta gansu gaisuwar mutunci ke haɗa ta da su. Duk da ko kafin ta gansu aiki ne, don ko ita Aishan da take mace sai tafi sati bata ganta ba. Don kusan kullum a makaranta take yi ne, balle kuma mazan da ke aiki. Kuma yawanci ma sun fi shiga dangin mamansu. Daga nan bata ko kalli hanyar ɗakin Mama Rabu ba wanda ke cike da mutane, ta yi ƙasa ta nufi kicin. A nan ta tarar da gaba ɗayan ma'aikatan gidan, har ma da waɗanda ba a ɓangaren girki suke ba, ana ta hada-hadar abinci kala-kala da kuma snacks fal, duk cikin umarnin Mama Rabi. Ta wuce can ƙarshe inda Mama Azumi da Sulami suke ta packaging ɗin wasu snacks a foil paper. Faran mace alkyabban mata, balle kuma ta sa jan kaya. Habawa! Kai Mama Azumi, ke ma ai jan kayan ne a jikinki. Yuke kya haɗa fatar budurwa da ta tsohuwa iri na? Ta yi murmushi sannan ta miƙa mata ledar. Gashi, in ji inna. Me kuma muka samu? Kin ga kanwa mai kyau wallahi. A ina ta same ta haka? Wa ya sani? Ta faɗa tana ɗanewa kan durowar da ta zagaye ƙaton kicin ɗin. Bata ko kalli Sulami da ke ta faman ɗauke kai suna maganganu don su nuna kamar ba su ganta ba. Na ji kamar tana kawo mata akai. Mama Azuma, ɗan zubo min kaɗan, yunwa nake ji. Kai uwata, na san fa tare kuka ci tuwon nan da inna. Ina yunwa ta isa ta kama ki? To don Allah a ɗan bani ladan ƙamshin da na ji. Haka dai zaki ce, kuma wannan aiko biki faɗa ba. Ta yago foil paper da ke hannunta ta shiga zubo mata su samosa da meat pie waɗanda ke cike tab da nama, bisa umarnin Mama Rabi. Tana ci suna hirarsu, don daɗi sai shilla kafafunta take tana zuba santi, wanda ke sa Mama Azumi tana ƙara tsokanarta. To fa, ga 'yan gona nan sun dawo, Mama Azumi ta faɗa tana duban wundan da ke bayanta. Nene tana jiyowa ta ci karo da samarin gidan kaf su tara, har da su Yaya Ahmad da Yaya Ibrahim masu aure. Sun sako Baffa a tsakiya, kowannensu cikin shadda mai kyalli da hula kalar kayansa. Baffa sai murmushi yake yana yi wa Ahmad magana. Idanta ya kai kan 'yan biyu da suka yi ankon shuɗe shadda daga gefen Yaya Umar. Kuma kamar ko da yaushe, Siraj ya haɗe gira sama da ta ƙasa kamar mai shirin lailayo zagi. Ta inda ake gane shi da Salim kenan, dan shi ba laifi yana da ɗan sakin fuska. Cikinta ya bada wata ƙara a lokacin da ta yi saurin juyowa don kar su ganta. Mama Azumi kuwa sai faɗa take, "Masha Allah, masha Allah, Allah ya ba wa kowannen ku zuri'a irin haka kuma." Ta yaɗiye abin da ke bakinta kafin ta ce, "Haba dai, in kowannensu ya sami ‘'ya'ya irin haka ai ina jin sai mun shiga tarihi a matsayin zuri'ar da suka fi kowace yawan haihuwa. Yo ai ba abin gudu bane uwata. ‘'Ya'ya fa suna daga cikin rahamomin duniya." Daga nan ta juya tana ba wa Sulami odar a shirya wa ‘'yan mazan abinci. Ta san yanzu kowannensu zai fice ganin mata sun fara cika gidan. Nanne ta daɗe a kicin ɗin tana ta ganin hada-hadarsu kafin Rahama ta zo ta tarar da ita. Rahama ce kaɗai ƙawar da take da ita bayan ƙawarta ta makarantar boko Amina. Jikar ɗaya daga cikin tsofaffin ma'aikatan gidan ce wadda ake kira da Hajiya. A yanzu haka ita Hajiyan ta rasu, sai babu Rahaman ce ta maye gurbinta. Kasancewarsu masu ƙaramin hali, wanda a yanzu shekara 5 kenan tun Rahaman na 'yar ƙarama take zuwa da ita. Har yanzu ta yi wayan da take ɗan kama mata wasu abubuwan. Dalilin da ya sa ma kenan ya zama kullum tare suke zuwa. Don gidansu ba shi da nisa daga nan. Ƙawancen nasu ya fara ne tun suna ƙanana lokacin da kowannensu bai san ciwon kansa ba. In sun zo za a haɗu da su Zainab da Nanna a yi ta wasa. Wani lokacin ma har da Sadiq da ya zama su ne sa'anninsa. Sai dai tsakanin Nanna da Rahama ne kawai abutar ta ɗore, saboda ita Rahaman tana da tsananin haƙuri, tana kuma jure duk rashin mutunci da abubuwan da Nannan ke saka ta. Har zuwa yanzu da dan kanta ta rangwanta mata, ganin irin haƙurin da take yi da ita. Wai tun ɗazu dama kin zo ina nan ina ta jiran ki? Ki yi haƙuri, yau aikin gidan ne da yawa. Kin ganni ko hijabi ban cire ba wallahi tun zuwan mu. To ya zancen zuwa? Za mu je fa. Ki bari dai zuwa ɗan anjima idan an ci ƙarfin aikin. Yanzu in na tafi mama za ta yi magana. Saboda ke sai a kasa yin wani abu? Kin san fa anjima 'yan kawo lefe za su zo, gidan ƙara cika zai yi. To bari in gaya mata in je. Ki dai wanke hannunki, bari in je in ɗauko mayafina. Ta miƙa mata ragowar meat pie da samosan hannunta kafin ta duro ƙasa. Na gode, ta karɓa da murmushi. Nene na ɗage labulen ƙofar ɗakinsa ta yi tiris. Ganin 'yan mazan gaba ɗaya sun baje a cikin falon, Inna na daga tsakiyarsu tana ta washe baki. Kowannensu kuwa ya ɗago ya kalli ƙofar ɗakin, har da Yaya Suleiman da ke da mai ta danna waya. Ta haɗiye yawu lokacin da Yaya Ahmad ke faɗin, "Ke, dama kina nan?" Duk da gabanta da ke faɗuwa a ranta sai da ta ce, "To ina za ni, ni da gidan ubana?" Ta yi kamar ta juya ta koma, amma murya Hadiza ta katse ta daga baya. Za mu wuce. Ta jiyo ta gansu kusan su biyar ɗauke da manya-manyan tire shaƙe da kayan abinci.
Ba musu ta cikin ɗakin, sannan ta ɗan durƙusa ta gaishe su lokacin da ake ta faman dire masa abincin. Ke zo nan. Dar muryar Siraj ta kira ta a cikin hayaniyar da aka fara ta zuba abincin. Ba damar ta ce bata ji ba, dan saboda wani tsautsayi yana magana ta kalle shi. An shanya min kaya a baranda jiya, kuma daga nan ban gansu ba. Ya faɗa kamar mai bata labari bayan ta isa gabansa. Zuciyarta cike da tsoro ta daure ta ce, to ni me haɗina da kayanka? A cikin hayaniyar na suka tsinci muryar Inna na faɗin, Siraja me taimaka ne? Bai ko bi ta kanta bai ce, ki je ki ɗibo min su yanzu kafin in miƙe in fasa kanki. Ya faɗi kalmar fasawar kamar za ta fashe da bakinsa. Ban gane ba, kana nufin ni na ɗauka? To ni ba ɓarauniya ba ce. Kuma ko zan yi sata sai in ƙare a kayanka? Kafin ta rufe baki kuwa ta ji saukar wani azababban mari a fuskarta wanda ya taho tare da salatin Inna. Kai me ya haka? Yaya Nasir da Yaya Umar suka haɗa baki wajen faɗa. Da na ta rusa wani irin kuka da rabinsa na ƙarya ne. Me taimaka? Yaya Muhammad ya tambaya. Kafin ya amsa kuwa Inna ta karɓe. Me ko za ta masa banda tsananin azaba irin tasa? Na ce me taimaka? Yaya Muhammad ya sake tambaya. A daƙile ya amsa. Yaya kayana na shanya a kotiyar ta ɗebe. Kafin a tambaye ta na ta ƙara rushiya da kuka tana faɗin, wallahi ƙarya yake, ni ba abin da na ɗauka. Kai dama tana ɗaukan kayanka ne? Ya Ahmad ya shigo zancen. Ba wai tana ɗauka ba ne, na san ita ce ta ɗauka, don ita kaɗai ce a wajen lokacin da aka shanya. To ai hakan ba shi yake nufin ita ta ɗauka ba. Ke kuma kar in sake jin kin ce ƙarya yake. Tashi ki bar nan. Dama abin da take jira kenan, saboda haka yana faɗa ta miƙe ta ciki. Guda nawa ne kayan? Ta ji yana tambayar Suraj bayan ta shiga ɗaki. Ta wanke fuskarta sannan ta yafa ɗan ƙaramin mayafi light brown akan doguwar rigar. Ta nufi wajen kayan wankin su, ta janyo kayan Suraj ɗin da ke can ƙasa. Ta cusa su a baƙar leda tana faɗin, kai da kayan nan kuwa har abada wallahi. Ta fito har lokacin suna hayaniyarsa ana ta dariya, kanta a miƙe ta fita. Allah ya so idan Inna bai gano ta ba, lokacin ta juya tana ganin adadin abincin da ya Ibrahim ke zuba mata. Tana sauka ƙasa ta tarar da Rahama tana jiranta a bakin kafar bene. Me ta ce? Ta ce dai kar mu daɗe. Wai an tafi markaɗen alala kuma za mu yi kulli. Ai dama ba daɗewa za mu ba, abin da ya kai mu kawai za mu. Ko dai abin da ya kai ki, Rahama ta faɗa a zuciyarta. Da inda za su je ɗin gidan wata 'yar Islamiyyar su ce Hafsa. A sati biyun da Nana bata je makaranta ba ne Hafsan ta tada ballin cewa wai nan na neman ƙwace mata saurayinta, wanda a kullum aka tashi zai zo ya raka ta gida. Ta dinga masifar cewa wai duk sanda aka tashi sai ta dinga bin sa da kallo, wani lokacin ma har da murmushi. Abin sai ya zama topic a ajin nasu, kullum sai an tada zancen ai ta zaginta. Ganin mata ƙi dawowa yasa suka rubuta takarda aka gaya mata baƙaƙen maganganu, sannan aka ba wa Safiya ta kawo mata shekaran jiya da yamma. Jiya kuma ta tsiye Rahama sai ta.